Bismillahirrahmanirrahim. Babbar sakayya. Babi na 16. Kar ku manta da like, comments, an gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na furta tare da zubewa a ƙasa sumammiya. Nan da nan mutanen gidan suka yi kaina. Umma na kuwa sai faman kuka take, tana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan sun kashe min ita, sun raba ni da 'yata. Yanzu abin da kuka aikata tunaninku daidai ne? Wata ƙanwar mahaifiyata ce ta taso zuwa inda Umma take, ta shiga rarrashinta. Ni kuma aka yayyafa min ruwa na farfaɗo. Ai kuwa ina tashi na faɗa jikin Umma na ina kuka. Umma, sun ci amana ta. Akan me za su mai da aure na kan Abu? Ni me na yi wa baba baya sona? Ki yi haƙuri kin ji? Kada ki damu. Mun gode wa Allah ma da kika rayu ba su hallaka min ke ba. In dai ni ce na haife ki, ki haƙura da Abbas, ke ƙaddara Ubangijin da ya baki Abbas, shi zai baki wanda ya fi shi. Zame jikina na yi daga na Umma, na shiga ɗakin. Wayata na ɗauko na shiga neman namba Abbas. Bugu ɗaya ya katse ya kira ni. Tun kafin ya yi magana na katse su tare da cewa Allah ya isa tsakanina da kai, mugu azzalumi macuci. Da ka san ‘yar uwata kake so shine zaka cuce ni. Ba zan taɓa yafe maka ba. Dan Allah ki saurare ni, menene ya faru? Ban fahimta ba fa, ban gane na cuce ki ba. Fahimtar da ni. Ka zo gurina da niyyar aure na, ashe ashe kun ƙulla. Ku ci min mutunci a gari, ku ɓata min suna da kai da ƙanwata. Wai ni akan me kike magana eh? Ban fa gane ba. To idan baka sani ba, Abba Fahimna aka ɗaura maka aure ba da ni ba. Kuma wannan zunubin da kuka aikata, da ikon Allah sai kun girbe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗazu kina faɗa min na ji kin kashe. Wallahi Allah ban san da wa aka ɗaura auren ba. A tunanina ke ɗin ce wadda aka ɗaura. Dan Allah ki saurare ni. Muddin kina so na, ki tsaya ki ji abin da zan ce miki. Shikenan, ina jin ka, me zaka faɗa min? Ina son a daren nan ki zo mu gudu mu bar garin nan. Mu je can wani gurin a ɗaura mana aure. Sannan ni kuma a yau zan kira Abba Fahimna na sake ta. Zaro ido na yi na ce, mu gudu fa ka ce. Anya ka san abin da kake cewa kuwa? Kana nufin in bar iyayena da dangina na bi ka? Eh, haka nake nufi. In dai muna son mu cimma burinmu, dole mu yi hakan. In dai muna so, dole a yau za mu gudu da daddare. Kika bari abin nan ya kai gobe, dole ne za a kawo Abba Fahimna a matsayin matata. Kuma al'adar gidanmu, in dai ka auri mata babu saki. Kai na dafe tare da rintse idanuna. Na shaƙi wani dogon numfashi na ce na amince. An jima idan na same ka. An jima ina zan same ka idan na fito? Ki same ni a wajen shagon Sani mai kanti. To shikenan. Muna gama wannan maganar na katse wayata tare da faɗa dogon tunani. Jakata na hanga, na ɗauko biro, takarda, na fara rubutu kamar haka. Umma, ina neman yafiyarki da ke da dangina da na mahaifina baki ɗaya. Na sani cewa ban kyauta ba, amma babu na yadda na iya. Dole ne na tafi na bar gidan nan, saboda ina son Abbas, shi nake ƙauna. Na fahimci cewa muddin ba da shi ba, ba zan iya rayuwa da kowa ba. Dan Allah ku yi haƙuri, kada ku ce za ku man baki. Addu'a nake buƙata daga gare ku. Na san komai lokaci ne. Duk wuya duk rintsi, ko bayan raina, zuri'ata da zan haifa nan gaba za su neme ku. Umma, ina ƙara baki haƙuri, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri don Allah. Ba yin kaina ba ne, na kasa jurewa. Idan na bari haka ta faru, zuciyata bugawa za ta yi. Idan ban samu Abbas ba, sai wata rana Umma na, ina son ki da ƙaunar ki, kuma zan dawo gare ki. Daga haka na rufe takardar tare da mayar da biron cikin jaka. Da dare yana yi kowa ya bacci a gidanmu. Na ɗauki kayana a cikin akwati. Na salallaɓa na fara tafiya. Har na je bakin ƙofa na jiyo na ƙara kallon Umma na, tare da share hawayen idona. Fita na yi tsakar gidan, nan ma na yi sa'a babu kowa. Sai kukan tsuntsaye da maguna. Dama ƙofar gidanmu ba a rufe ta, kullum a buɗe take. Saboda mu a garinmu wani gidan ma babu ƙofa. Don haka na yi addu'a na fita. Tafiya na fara yi ina sanda har na ƙarasa bakin shagon Sani mai kanti. A nan na samu Abbas yana zaune ya zabga tagumi, shi ma yana tunani. Sallama na yi masa, ya ɗago ya amsa cike da mamakin yadda nake son sa. Domin shi bai taɓa tunanin cewa zan iya gudowa saboda shi ba. Tambaya na jefa masa, shin ka saki Abba ne ko har yanzu da aurenta a kanka? A'a, na sake ta mana. Da safe abokina zai kai mata takardar saki har gida. To shikenan, mu yi sauri mu bar nan gurin. Kada wani ya gan mu.
Babu shiri muka ɗauki hanya ba tare da sanin inda za mu nufa ba har muka fita daga cikin Nijar. Washe gari da safe Abba Fahimna ta samu saƙon takardar sakinta da Abbas ya tura abokinsa. Ta yi kuka, ta yi hauka har ta gaji. Gidanmu ana ta jimami. Gari ya ɗauka cewa an saki Abu daga auren ta jiya. Nan fa gari ya sauka. Nan fa gari ya ɗauka babu ni babu Abbas mun gudu. Ku zo ku ga tashin hankali a gurin mahaifiyata. Umma na haka ta gigice ta zama abin tausayi saboda rashina. Haka ma mahaifina ya daɗe yana da na sanin abin da ya tafka. Tabbas da yayi dogon bincike yana da tabbacin haka ba za ta faru ba. Da zai san Abbas ba Abba ya zo neman aurenta ba. Ni ce. To amma yanzu aikin gama ya riga da ya gama tunda mun gudu. Tun daga lokacin da muka fita daga Nijar ba mu tsaya a kowane gari ba sai a Kano. Daga nan kuma muka tsaya a Doguwa. A lokacin da muka sauka a Doguwa guzurinmu sai da ya kusan ƙarewa saura kaɗan. Sabida haka kai tsaye muka nemi hanyar gida wanda da wannan baba tsohon da ya ci mana mutunci har da shi a cikin waliyan da suka ɗaura mana aure da ni da Abbas. Sannan shi ya ba mu hayar gidan da lokacin da lokacin biya yayi Abbas zai fitar ya biya shi da ɗan bige-bigen da yake samu yana yi yana samun kuɗi. A haka muka manta da rayuwar danginmu muka ci gaba da zama. Lokaci da dama ina tuno da mahaifiyata halin da take ciki. Muna cikin zama a wannan gari duk mun ɗan sassaba da mutanen unguwar. Haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa. Yau ƙunci gobe farin ciki har aka haifi Amra. Amra ita ce babbar ƴata sai Nini da take bi mata a tsakaninsu shekara ɗaya ne. Sai kuma Nabiha, Allah ya ji ƙanta da rahama. Umma ta share hawaye sannan ta ci gaba da cewa sai sauran yara na maza da mata ƙannensu da autata Ummi wadda maciji ya cije ta a jejin Falgore. Muna tsaka da rayuwa ban san a ina Abba Fahimna ta nemo ainihin inda muke da zama ba. Kawai sai ganin ta na yi kwatsam a gidan wata rana. Da ta zo bata nuna komai ba game da abin da ya faru. Sai ma hira da muka yi har ta bani haƙurin abin da ta min. Sannan ta tabbatar min da su umma na suna lafiya. Ta faɗa min a yanzu tana auren wani hamshaƙin mai kuɗi a Adamawa. Suna da yara uku. Amma Allah ya masa rasuwa tun kan a haifi Badde. Haka dai muka yi hira sosai. Ta tashi ta tafi. Lokacin kuma da ta yi zuwa na biyu duk su Amra ba sa nan. Babu kowa sai ni kaɗai. Hatta Abbas ya tafi aiki. Tana shigowa kallon cikin idonta kawai na yi na buɗe baki zan yi magana. Sai ji na yi na yanke jiki na faɗi. Tun daga wannan lokacin ban ƙara moruwa ba. Na daina iya magana, na daina tafiya. A nan na san asalin wace Abba Fahimna. Bayan haka ta faru ne ta zauna ta gama fayyace min duk abin da ya faru a Nijar. Har da kashe min mahaifiyata da mahaifinmu da suka yi. Sannan mijinta ma da ta aura ita ce wadda ta kashe shi. Sannan ta ƙara min da cewa muddin tana raye sai ta ga rayuwarmu ta wulaƙanta. Kuma shi ma Abbas sai ta kashe shi. Daga nan ta tashi ta tafi ba tare da kowa daga cikin yarana sun ganta ba. Hawaye ne ya shiga zuba daga cikin idona domin babu yadda zan yi na yi magana sai dai kukan kawai. Lokacin da su Amra suka dawo hankalinsu ya tashi har da mahaifinsu, amma sai suka ɗauki dangana. An yi maganin har an gaji. Abba Fahimna ba ta yi rantsuwa a banza ba har sai da ta ga ta hallaka Abbas ya bar duniya. Sannan ta zo ta ɗauki Nini da Nabiha ta lalata rayuwarsu. Ta sa yarinya ƙarama ta tsani kanta har sai da ta kashe ta. Sannan hankalinta ya kwanta. Numfashi Umma ta shaƙa ta goge hawayenta ta ce, wannan shine labari na har ma da na ƴata. Abba Fahimna ya zamar mana masifa, ta zamar mana masifa, ta sa rayuwarmu ta wulaƙanta. Ba zan taɓa mantawa da ita ba. Ko menene ƴar uwarka ƴar uwarka ce, hannunka baya taɓa ruɓewa ka yanke ka yar. Kuka su Momi suke cikin masu kukan har da Abdul Mejo kuwa ƙwalla ce ta cika idonsa. Tausayin wannan mutanen. Nafisa sai a lokacin ta san fuskar wadda aka saka mata. Gaba ɗayansu babu mai rarrashin wani. Sai da kowa ya ci kukansa mai isarsa sannan Alhaji Abdulhamid ya ce, tabbas duniyan nan ba abin yadda ba ce, kowa da irin tasa ƙaddara. Ina roƙon Allah kamar yadda ya haɗa mu a haka, Allah ya dawwamar da wannan ahali har abada. Gabaki ɗayansu da amin suka amsa. Janaral ne ya ce, Uncle, ni fa a duba ni gaskiya babu inda za a je sai an duba ni. Yana maganar yana sosa kai. Dariya Uncle ya ce, to daman baka da lafiya ne? Ku ji fa ina faɗa muku ku duba shi. Uncle, ba fa irin wannan dubiyar ba, ni lafiya ta ƙalau.
To wanne kenan? Mejo ne ya amshe zancen tare da cewa, "Daddy, wai yana nufin ƙanwata mana, shi fa ya kamu." Dariya suka kwashe da shi duk da Uncle ya gane wa yake nufi. Amma kuma ya ce, "Wace ƙanwar taka, Mejo? Ai ƙannen naka da yawa." Daddy, Nafisa yake nufi. Ok, ai ga ku ga ta nan. Ke Nafisa, kin ji abin da suke cewa. Kina son shi? Shiru Nafisa ta yi ta ce, "A'a Daddy, gaskiya ni bana son sa." Zaro ido gaba ɗaya 'yan gurin suka yi, dan sun yi mamaki ƙwarai da abin da Nafisa ta ce. Momi ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Me yasa, Nafisa?" "Allah Momi, ni bana son sa. Bana son wanda yake marin mutane. Wata rana ma duka zai min." Tana gama faɗar haka ta tashi ta shiga ɗaki. Kowa na gurin binta yayi da kallon mamaki. Duk da abin bai yi wa kowa daɗi ba. Musamman General da wai shi zai ce yana son mace amma ta ce ba ta son sa. Tabɗijam. Addu'o'i aka yi. Sannan kowa ya tashi ya shiga ɓangaren da aka bashi. Su ne ɗakin da Nafisa take aka ce su shiga. Su dinga kwana tare. Su kuma da Mejo da abokinsa ɗakin su ɗaya. Sai Abdul da Abba suka zauna ɗaki ɗaya. Tun da taron ya washe, Abba da Daddy suka zauna a falo domin tattaunawa akan maganar zuri'a. Abba ne ya ce, "Ni fa na fahimci General yana son Nafisa sosai. Shi kuma Mejo na ga take-takensa yana son wannan yarinyar ne. Shi kuma dama Abdul mun san da abin da ke tsakaninsa da Amra. To me zai sa a haɗa rana ɗaya a bikin kowa ya huta? Tunda sun nuna suna son junansu." Ni abin da nake tunani, wannan yarinyar Nafisa ta nuna ba ta son General. Gani nake kamar idan aka takura mata za a zo a yi aikin da na sani. Eh, kuma fa haka ne. Amma ni fa ina tunanin har yanzu bata wuce da fushin da take da General ba ne. A yi auren na san dole za ta fahimci wane General kuma za ta ji daɗin zama da shi. Ba ta son takura mata saboda abin da ya faru. Ni ba ni na raine ta ba, ban san yadda aka yi ta girma haka ba. Akan me zan mata dole akan abin da ba ta so? Ya kamata a wannan lokacin na faranta mata, na bata wanda take so. To shikenan, Allah ya sa mu ji alkhairi. Amma ina son kafin a yanke hukunci a ƙara tuntuɓar ta. Eh to, zan saka Zainab sai ta tuntuɓe ta mu ji ko Amra. Daga haka suka tashi suka shiga ciki. A can kuma ɓangaren su Amra kowa ya zaɓi inda zai kwanta. Amma fa lokacin kowa a zaune yake. Kiran Mejo ne ya shigo wayan Nini. Cikin sauri ta duba. Sai da kiran ya kusa katsewa kafin daga bisani ta ɗauka. "Assalamu alaikum." Au, sai kin ja min aji tukunna zaki ɗauki wayar? A'a fa, ni ban ce ba. Kawai da wayar bata kusa da ni ne. Shi yasa, afuwan. An ƙi ayi afuwan. Ya ƙarasa magana tare da haɗe rai kamar tana kallon sa. Dan Allah Mejo, kai haƙuri. Me kika ce Mejo gatsal haka? In ka yi haƙuri, to me zan ce? Shikenan, tunda baki san abin da zaki ce ba. Sai an jima. Duk sanda kika tuna abin da zaki ce, feel free. Yana gama faɗar haka ya katse wayar. Kallon Amra ce, ita ma Amra ita take kallo. Adda, kin ji shi ko? A'a, ni me ke so na ce miki? To me take son na kira shi da shi kenan? Nafisa ce ta ce, so yake ki ce hubby ko baby, dear, honey and so on. Kai, sai ka ce wani saurayi na? Ina nufin na ce yaya. Au, ke da baki san yana son baki san son ki yake ba? To tun wuri ki ma sani. Don wallahi ba za ki wahalar min da yaya ba. Amra ce ta kwashe da dariya ta ce, ke kika wahalar da wani? Naga yanzu nan ba a jima ba aka ce kina son yaya General. Kika ce a'a. Wallahi yana son ki sosai. Ba za ku gane ba ne. Yaya Mus'ab ba sona yake ba. Da ce yana sona tun ina mummuna ya kamata ya so ni. Ba sai da ya ga an sa min fuskar da yake mutuwar so a duniya ba. A lokacin da ina asalin Nafisa ta, yaya General ya tsane ni. Har fa mari na yi sannan ya zage ni. To akan me zan yadda yanzu yana sona? Ai duk mutumin da a farko ya ce baya son ka, to har abada ba zai taɓa son ka ba. Haka ne Nafisa. Amma ki haƙuri, mu muna son ki bi umarnin sa Abba ne. Tun lokacin da aka tambaye ki kina son shi da kin sani biki ce a'a ba. Na san yanzu kowa zuciyarsa babu daɗi. Ko ma dai menene, ba zan yarda da son da yake yi min ba. Kin ga, sai da safen ku. Ta juya ta rintse ido alamar mai bacci. Amma ita kawai tunani take. Me yasa kake damuwa akan ta ba baby? Duk yawan 'yan matan garin nan ka haƙura da ita mana. Sai ka ce autan mata. Na ga matan nan kyawawa waɗanda suke masifar son ka. Ka zaɓi wata a ciki mana. Ya ishe ni haka Mejo. Ka bar ni da abin da ya dame ni. Ita nake so. Ni wannan abin da ta yi min sai na ji ma na ƙara son ta. Ba laifinta ba ne. Laifina ne. Kaga ai ta koya min darasi. Daga yanzu Ko ba ita ba, babu yarinyar da zan ƙara ɗaga hannu na ce zan mara. Mejo, da gaske ina son yarinyar nan sosai. Dan Allah ka taimaka ka yi wani abu a kai. Ko babu komai kai yayanta ne. Mahaifinku ɗaya, za ta ji maganarka. Na kasa gane kanka, Janar. Kana gani Abba ne fa ya mata magana ta ce ba ta son ka. To ni kuma na ce me? Kana tunanin za ta ji magana ta ce? Shawara ka haƙura idan za ka iya. Idan kuma ba za ka iya ba, shikenan, na barka lafiya. Mejo ya miƙe ta da faɗawa ba su. Tun da gari ya waye kowanne a cikinsu ya tashi ya fito domin ya yi breakfast. Amma ban da mutum ɗaya. Gaba ɗayansu sun yi mamaki. Mutumin da yana riga kowa cin abinci. Abba ne ce, "Kai Abdallah, ina Mus'ab ne?" "Wallahi Abba yana ɗaki." "Ɗaki kuma? Me yake da ba zai fito ya yi breakfast ba?" "Allah Abba, na ce ya taso ya ce ba zai ci abincin ba. Kuma Abba jiya kusan kwana ya idonsa a buɗe bai yi bacci ba. Dan duk lokacin da zan farka sai na gansa a zaune ya zabga tagumi." Kallon kallo aka shiga yi wa juna tsakanin Abba da Daɗi domin sun yi mamaki matuƙa akan wannan abu. Ita kuwa Nafisa ko a jikinta, cin abincinta take yi hankali kwance. Amma Abdullah ya faɗa ma abin da yake damunsa ko dai ba shi da lafiya ne? Abba, ba komai ne fa yake damunsa ba illa Nafisa da ta ce ba ta son shi. Shi kuma na fahimci yana masifar santa. Dadi ya kalli Nafisa da ko ɗagowa ba ta yi ba. Harkar gabanta kawai take. Murmushi ɗaya ɗan ya ce, "Nafisa." Ɗagowa ta yi da sauri ta ce, "Na'am Abba." "Me yasa ba za ki so ɗan uwanki ba ne eh?" "Abba, ni Allah ku bar ni, ba na son shi." Ta yi magana tana turo baki. Ran Mejo ne ya ɓaci, bai san sanda ya ce, "Za ki mai da bakin nan ko sai na naushe ki a gurin? Abba yana miki magana ke kina cewa ba ki so, to kar ki so ɗin. Idan ma ban da shi ɗin da ya takura, wa zai bi ta kanki? Wallahi da ni ne ko ke ce autar mata na haƙura." Kuka ta fashe da shi, ta miƙe ta kwasa a guje zuwa ɗaki. Tana kuka har da majina. Mama Mus'ab ce ta bi ta da sauri har ɗaki tana rarrashin ta. Bayan tafiyar ta Abba ne ya kalli Mejo ya ce, "Haba Abdallah, mene haka? Ƙanwarka ce fa, bana so ka daina hantararta." "Allah Abba, haushi take bani." "Kai dai kawai ka ce an bar bebinka cikin damuwa shine zaka huce akan ta ko? Zan yi maganin ka," Dadi ya faɗa. A ɗaki kuwa Momi ce zaune a gaban Nafisa tana cewa, "Ki yi haƙuri kin ji Nafisa, babu wanda zai miki dole akan abin da baki so. In dai Mus'ab ne ki sha kuruminki. Babu wanda zai saki aure sa dole." "Wai Momi, menene laifina? Dan na ƙi amincewa. Naga idan mutum baya so sai a bar shi ko? Amma ni ba a duba abin da ya min ba. Sai shi. Shine yayi zai ce zai dake ni. Kawai sabida abokinsa ne. To wallahi sai ma na zuga ita budurwar tasa ta gana masa azaba." A'a, yi haƙuri Nafisa, kadda yake haƙuri. Kadda yake haka. "Allah Momi, ya bani haushi." "Tom shikenan, ki yi haƙuri, share hawayenki. Maza tashi mu koma can." Yau ba kusan kwana 3 kullum fama ake da Mus'ab akan cin abinci. Balle kuma a zo kan wanka. Kullum abin sai ƙara gaba yake. Abin fa ya fara ba mutanen gidan tsoro. Yanzu ta kai ta kawo ko fita baya sanyi cikin mutane. Kullum ba shi da aiki sai kwanciya. Duk ya bi ya rame. Ya yi ƙashin wuya. Ga wani duhu da fatarsa ta yi. Kai kana ganin Mus'ab a yanzu ka san ba ƙaramin jin jiki yake ba. Ita kuma mutuniyar tasa Nafisa, duk bidirin da ake a cikin gidan, ita ko a jikinta. A kullum shawara su Amra suke bata akan ta so shi, amma ina, kamar ba gini suke. Dan ta shiga ta nan ta fita ta can, haka take yi. Yau ma kamar kullum Mus'ab ya tashi jikinsa babu ƙwari saboda damuwa da rashin cin abinci. Su Momi suna zaune a falo sai ganin Mejo suka yi ya fito a guje yana salati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momi, General, ku zo ku ga abin da yake. A guje suka bi bayansa cikin zulumi da damuwa har zuwa ɗakin. A kwance suka gan shi a ƙasa ya dafa ƙirji. Sai faman numfashi yake sama-sama. Hawaye na bin kuncinsa. Cikin sauri idon Momi ya ciko da ƙwalla. Ƙarasawa ta inda yake cike da tashin hankali ta ce, "Lafiya? Kar dai ka ce min duk soyayya ce." Da ƙyar iya cewa, "Momi, ku taimake ni don Allah. Ku taimaka Nafisa ta so ni." Yana gama faɗar haka ya rufe ido, jikinsa ya saki. A gigice Mejo da Abdul suka shiga jijjiga shi cikin tashin hankali. "Wayyo Allah, ku zo ku ga tashin hankali a gurinsu." Kinkimarsa suka yi suka sa shi a mota zuwa asibiti. Umma kuwa ɗakin da Nafisa take ta nufa. Suna zaune da ita da su Amra suna hira. A fusace ta banko ƙofa tana cewa, "Kina ina mara mutunci, mara tausayi? Nafisa, shin wace irin zuciya ce da ke? Ke baki da imani, baki da tausayi? Kashe shi ke so ki yi?" "Umma, me na yi kawai dan Na rama abin da ya min mari na fa. Kafin ta ƙarasa ta ji saukar wani gigitaccen marin a fuskarta, har sai da ta faɗi ƙasa. Ya mare ki ɗin. Ki akan aka san me kika yi wasu? Idan da a ce ba a yafiya a duniyan nan, da babu mutumin da zai gani. Sha kawai. Ni idan ban da shi me zan yi da ke? Wallahi idan kika bari General ya mutu, ke ma sai na kashe ki. Thomas.